Na ban tausayi, waɗanda suka sanar da cewa sun faɗa cikin wannan matsala ta wato 'yan bindiga waɗanda suka yi awon gaba da dabbobinsu kuma suka kashe duk wani wanda suke da shi da ke iya kawo musu abin da za su ci a rayuwa. Daga ƙarshe dai suka koma suna cin abin da ba za a yi zaton ɗan adam zai iya rayuwa yana cin wannan ba. To, Allah cikin ikonsa ya ji kukansu, domin suna zama ne waje haka, ba inda za su kwanta, kusan waje suke, sai kuma in sun samu wani kango ko wani lungu su kwana. To, da yake Allah ya niyya ya taimake su, sai Allah ya kai wannan abu a wurinka, ka san da shi, ka ce kuma a gayyato maka su. To, girma gwamna, ga su an gayyato maka. Za mu buɗe da addu'a, daga bisani kuma sai mu ba da turin magana a gurinka domin mu ji abin da ake da shi game da su. Your Excellency.
Bismillahirrahmanirrahim. Manya-manyan ma'aikatan gwamnati ke wannan wuri da Deputy Governor da kuma wannan baki namu 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda mai magana ke ya faɗa akan cewa mun samu labarin irin abubuwan da kuke ciki ta hanyoyin yaɗa labarai daban-daban, wanda a gaskiya da ba mu san da su ba, sai da wannan abu ya fito ne sannan muka san irin abubuwan da kuke fuskanta na rayuwa, wanda kuma duk wani wanda ke imani, ba ma wai gwamnati ba, zai iya yin abin da duk zai yi don taimaka ma rayuwa. To, alhamdulillahi, mun ga irin wahalhalun da kuke, wanda abu ne na tausayawa, wanda kamar yadda na ce, duk mutum mai imani zai tausaya ba. To, alhamdulillahi, mun gani, kuma yau gashi muna wannan fadar gwamnati. Kamar yadda sauran ma'aikata na suka maku magana akan cewa da ikon Allah wannan matsalar da ke fuskanta, gwamnati ta shigo ciki. Za mu tabbatar da mun samo muhalli inda za ku zauna. Bacin muhalli, za mu san yadda za mu ba ku abinci. Bacin abinci, gwamnati za ta ɗauki nauyin yaranku don a tabbatar da cewa an sa su a makaranta, kuma mun yi masu duk abin da ya kamata, insha Allah. Saboda haka ina ba ku haƙuri. Duk ɗan adam Allah kan jarabce shi. So ku ɗauki wannan abu akan jaraba ce ta Ubangiji. Kuma Allah baya kuskure. Duk abin da kuka ga yayi, akwai dalili. Saboda haka a yi haƙuri. Muna da matsaloli a cikin wannan jiha namu, a cikin wannan ƙasa namu. Amma kamar yadda kullum kan magana shi ne cewa mu tashi da addu'a. Idan muka ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana sauƙin wa'annan masifu da muke fama da su a wannan jiha tamu, a wannan yanki namu, a kuma wannan ƙasa tamu. Muna nan muna bakin ƙoƙarinmu kullum don mu tabbatar da cewa mun kare rayukan al'umma. Kuma akan wannan baka muke har yanzu, kuma za mu ci gaba da yin wannan, insha Allah. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri, a kamar da ce a ɗauke shi wannan jarabawa ce ta Ubangiji. Amma in Allah ya yarda, gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi mu tabbatar da cewa an inganta rayuwarku, insha Allah. Assalamu alaikum.
Ibtila'i duka muna kula kowane ɓangare. Bisa ga muna goyon bayan shirye-shirye da manufofi na gwamnatin jihar Zamfara, kasancewa mun fahimta san abin da take kuma na alfahari da ita.
Muna a shirye da ba ta gudunmuwa da goyon baya. Babu wata gwamnati da mun ka taɓa ita ƙarara mun ka yaba ta, mun gode masa, sai ga da mun haga abin da take a jihar Zamfara. Muna ganin gudunmuwa kuma duk wani mutum mun haɗi a media, ba za mu taɓa yarda da cin zarafin shugabanni ba a jihar Zamfara. In kana da ƙorafi, ka zo ka same mu, za mu isar da ƙorafin kai tsaye ko ta media. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lahiya, Allah ya ɗore kuma ya ƙara mana ire ku a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.